To amma sanda nake bin Rarara, ina iya haƙura da abin miliyan 1.
Cuta ko kuma mu ce zaluntar da Rarara ya yi wa Adam A. Zango. Masu kallo da masu sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shirin namu na yau domin jin yadda ta kasance tsakanin jarumi Adam A. Zango da tattauna da suka yi da ainihin mawaƙi Ali Isa Jita, suka tattauna akan irin cutar da Rarara ya wa jarumin Adam A. Zango. Masu kallon, masu sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shirin namu na Muleka Masana'antar Kano domin gano muku abubuwan da ka faruwa kai tsaye daga masana'antar. Sai dai muna roƙon ku, idan wannan shine karan ku na farko na kallon labaran mu ko shirye-shiryen mu, ku yi ƙoƙari ku danna subscribing, ku danna liking, ku kuma danna alamar ƙararrawa sanarwa, wanda da mun ɗora sabon labari za a sanar da ku cewar mun ɗora. Ku leƙa ku ga abubuwan da kuka sani da ma wanda ba ku sani ba. Don Allah ku yi ƙoƙarin haka. Kamar da kuka sani, Ali Isa Jita ya tattauna da shahararren jarumi kuma mawaƙi, maɗaukin nauyi, haka zalika mai bada umarni Adam A. Zango bisa abubuwa da yawa da suka shafi rayuwarsa na ƙalubale, na nasara da ma dai sauransu. Wanda daga ciki ne jarumin Adam A. Zango ya fito ya bayyana wata alakantuwa da suka yi da ainihin shahararren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, duba da yadda suka yi ainihin ɗunguma suka haɗa wata sabuwar ƙungiya a wannan lokacin. Dalilin da ya sa jarumin Adam A. Zango da Ali Isa Jita ya tsokano shi akan tafiyar da suka yi a baya ya fito ya bayyana. Mutane da yawa ka tunanin cewa wasu ma na yaɗa bayanan cewa an baiwa Adam A. Zango kuɗi masu ciwo a wancan lokacin da suke tafiya da Dauda Kahutu Rarara, wanda jarumin Adam A. Zango bai bayyana haka a wancan lokacin ba, amma sai a rana irin ta yau a tattaunawar da suka yi da Ali Isa Jita ya fito ya bayyana cewa ni fa Adam A. Zango, duk tafiyar da muke da Rarara, zan ma iya haƙura da abin da aka kira ni wanda za a iya bani naira miliyan 1, amma in ƙi Rarara ya kira ni tafiyarsa in kuma bi shi. Amma mun yi tafiya aƙalla ba a kasara ba da Dauda Kahutu Rarara sama da 10, amma tun da muke tafiya da shi, idan aka bani kuɗin mai wanda bai fi naira 300,000 ba, aka je aka dawo, duk irin kuɗin da aka samu, sai dai Dauda Kahutu Rararan ya yi magana cewa to zan kira ka, zan maka magana. Daga nan kuma sai dai ya ji an yi kunnen uwar shegu da lamarin kuɗin. Wannan bayani da jarumi Adam A. Zango ya fito ya bayyana wa duniya ne ba don kuma ba domin fasa sani cewa ga abin da ya faru tsakaninsa da Rararan a baya. Don haka ma sun san a wannan lokacin ba ma zai tunkare shi ba, inda jarumin Adam A. Zango ya fito ya bayyana cewa ni fa jam'iyyu nake yi ba kuma guda ɗaya ba, don haka mutum nake yi ba kuma ainihin jam'iyya ɗaya ba, nakan iya sa kaina a kowane ɓangare ba don kuma ba domin inda ya fi cancanta. Wannan tattaunawa ta ji hankalin mutane matuƙa da gaske. Muna godiya yadda kuke kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Don Allah kada ku manta da subscribing da liking da alamar ƙararrawa. Allah ya sa mu dace.